An shafe kwanaki da yawa ban haɗu da Khadija Kankana ba, saboda na kasa mancewa da ita a duk cikin matan da na ci gindinsu. Ita ce ta tsaya ta daban, wacce komai nata ya bambanta da na kowa. Duk sanda na kwanta bacci, ba abin da nake tunowa sai lokacin da na ganta tsirara, ina kallon kan nonuwan nan nata. Gasu sun miƙe suna kallona, sun yi wani jajajir da su. Iya kallonsu kaɗai suna sa kan kaciya na ya miƙe. Idan na waiwaya kuma na ƙara rumtsa idanuna, na mirgina a kan katifata da nake kwance, sai in tuna lokacin da na ware ƙafafunta, na ga ɗan tsakan nan daga durinta ya fito. Sai wani motsi yake, na sa kan kaciya na na danna ɗan banza. Na soke shi da kan kaciya. Sannan na ja kan kaciya na zurr sai ƙofar ramin durin nata. Ka ji cakas na soka mata shi. Wannan tunani ne da ya kasa goguwa daga cikin memory na da kuma ƙwaƙwalwata. Ko da wane lokaci idan na ji ina son cin abin, wannan tunanin nata ne yake faɗuwa. Kai ko da fim na je ina kallo irin na harkoki na Turawa, sai in kasa samun natsuwa in mai da hankalina a kai, nata kawai nake tunowa. Yau ma dai kamar kullum, ina kwance a ɗaki ina tunani, kawai na sa hannuna cikin gajeren wandona ina lelaye kan kaciyar tawa wanda ya miƙe sai wani ruwa mai yauƙi yake zubarwa. Kawai ban yi aune ba sai na ji kamar motsin mutum kusa da ni. Ina juyowa na buɗe idona, ba kowa ba ce, Khadija ce Kankana tsaye a gefena tana haska ni da wayanta, wanda hasken wayan ba wani mai sosai ba ne kasancewar na kashe wutan ɗakin. Na ɗauke sosai, na yi nisa na tafi a cikin tunaninta har ta shigo. Sai ta kunna fitilar wayan nata ta haska, ta ga hannuna a cikin wando, sai ta sa hannunta ta riƙo ta fitar da shi, sai ta zura nata hannun. Ta ce min, "Kai da kake da ni Abba, me ya kai ka wahalar da kanka? Ba ka da lamba ta ce?" Na ce, "To ai na kira, na kira lambar taki ce ta ƙi shiga." Sai ta ce, "To ina zuwa." Ta tashi da kanta ta je ta rufe ƙofa ta sa sakata. Sannan ta kunna wutan ɗakin. Ta ce, "Tashi tsaye in ga yadda ka rame saboda kewata." Na tashi, burata a tsaye ta turo wando. Ta yi dariya ta kwaɓe min wandon. Na jefa na tsaya zigidar ni kaɗai tsaye a gabanta tana kallo na da miƙaƙƙiyar bura. Sai ta jawo ni ta miƙo min hannunta, ai ko sai na rungume ta muka fara shashafa juna a hankali, na cire mata hijabinta. Haka na dinga cire mata kayan jikinta ɗaya bayan ɗaya, suka rage daga rigar nono sai ɗan tofinta, su kaɗai suka rage. Sai ta ce min, "To kashe wuta mana." Na je ban yi musu ba kuwa, na bi umarninta na kashe wuta, na zo na rungume ta muka ci gaba da taɓe-taɓe da matse-matse. Na samu na cire mata rigar nonon nata na jefar. Ɗan tofin nata ma na ja shi ya ƙasa, ta cire ta jefar. Na ɗauke ta na ɗora ta a kan katifa. Na kwanta a kanta. Burata tana gugar cinyoyinta. Mun daɗe muna goge-goge da shafe-shafe daga ita. Ita kuma tana wasa da kan buran nawa. Yayin da ni kuma na maida hankali sai tsotson nononta da nake. Waɗanda suka zamo tamfatsa tamfatsa da su, sun ƙara girma, sun ƙara taushi. Ina so in mata tambayoyi amma ina, ƙarfin buƙatar da nake da ita a wannan daren ba za su bari ba, sai na mata ruwa ɗaya tukunna. Sannan zan samu in dawo cikin hankalina in mata kuma tambayoyin da suka dace. Haka na ware ƙafafunta na shafa daidai ƙofan durin nata, na ji shi ma ya jiƙe sai wani ruwa mai yauƙi. A kowane lokaci dama in ta zo takan aske durin nata ya tas, wannan karan sai na ji shi da gashi. Sun ɗan tsiro amma ba su yi yawan nan ba. Haka ta ƙara ware ƙafafunta, ni kuma na kamo kan jelar tawa. Daidai ƙofan sai da na goga a ƙofan durin a hankali a hankali, na daɗe ina zagayawa da kan kaciyan a ƙofan durin nata. Sannan a hankali na zura mata. Ta yi wani ajiyar zuciya wanda ke nuna cewa ita ma daɗi ya shige ta. Haka muka dinga yin gwatso muna margina margina muna matse matse. Ni da ita har sai da muka yi ruwa ɗaya muka runguma juna ba tare da na zare jelar ba daga cikin durin nata. A haka muka kwanta muka yi shiru. Iskar fanka ko sai kaɗa mu yake yi. Mu haɗu a kashi na gaba a wannan labari mai suna Khadija Kankana.
Kar a manta a danna mana subscribe